Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 8. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Ramma ta zo ta samu Ummi ta ce mata Yaha ta zo neman ta tana wajen Ammi. A nan take hankalin Ummi ya tashi, ta san ba alkhairi ba ne ya kawo Yaha. Ta ja ƙafafunta waɗanda suka ƙara yin sanyi ta ƙarasa cikin falon da sallamarta. Yaha ta amsa tana daga zaune. Yayin da Ihsan ke zaune ko kayan makarantar Islamiyya ba ta cire ba tana danne-dannen waya. Fahad kuma ya cire daga shi sai singlet da short yana kallon cartoon. Ta washe wa Ummi haƙora cike da mamakin yadda ta canja. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Shegiya birni ya karɓe ta. Ta faɗa a ranta. Ummi ta ƙarasa ta gaishe ta tana mai ƙoƙarin sakin fuskarta bayan ta kau da kanta daga duban Ihsan wacce ke jifanta da murmushin rainin hankali ta ƙara kallonta. Ashe kin zo, sannu, ina wuni? Yauwa Ummi, lafiya lau. Oh, haka kika bi kika canja? Eh lallai. Ta ƙarashe tana ƙare mata kallo gami da ɗan taɓe baki. Murmushi kawai Ummi ta yi. Ai dole ta canja, cimar ai ba ɗaya ba ce. A nan ai akuyar ɗaure ce ta samu sake. Muryar Ihsan suka tsinta ta tsomo musu baki. What the hell is this? Daga baya aka ba ta amsa. Suka dubi mai shi. Adnan ne wanda ya fito daga bakinsa. Daga shi sai dogon wandon makaranta da singlet yana watsa Ihsan wani kallo mai nuni da lallai bai ji daɗin maganarta ba. Ihsan ta haɗe gira gami da ɗaga kafaɗa mai nuni da ko a jikinta. Ta ci gaba da danne-dannen wayarta. Yaha kuwa bata ba ta amsa ba. Ai fa da gaskiyarki 'yar mami, Ummi ta miƙe, bari na canja kaya. Mu je to, suka ɗunguma da Yaha zuwa ciki. Duk ƙoƙarinta sai da hawaye ya zubo mata ta ɗauke su da hannunta. Sannan cin zarafi ya so wannan cin zarafin ya soma yawa. Amma ba komai, tana ji a jikinta komai zai zo ƙarshe insha Allah. Tana canja kaya Yaha kuwa na tsaye tana ƙarewa ɗakin da ita da kanta kallo. Ɗakin yana nan a yadda ta bar shi, sai dai suturar Ummi take kallo duk sun canja, baki ta taɓe. Oh, da gaskiyar Ihsan, wannan irin samun sake, yaushe aka sanya ki a makarantar? Ummi cikin dakiya ta amsa, an kwana biyu. Lallai amma ba komai tunda kina abin da ya dace. Har kuɗi Hajiya ta ƙara miki na aikinki. Kin ga nan 6,000 ta bani, sannan ta bani 3,000 idan na je zan damƙa wa uwarki. Ummi ta amsa da to kawai, daman bata sa ran za a bata komai ba. Ina su baba? Yaha ta harare ta, ƙalau suke. Da dai kin bar saka kanki a layin 'yan gidan Balarabe, bana tunanin ma wani cikinsu yana tuna ki. Ummi ta jinjina kai ta yi 'yar dariya na dole. Ba zan bar tuna shi ba, ko ba komai shi ne ya haife ni. To 'yar makaranta bari na rage mara dai. Bayan shigarta banɗaki, kuka sosai Ummi ta yi, da ƙyar ta rarrashi kanta. Sai da aka yi magariba sannan Yaha ta shirya tafiya. Har titi ta raka ta, tafiyar ba ta daɗi ba don kuwa magana take musu ba. Wai ita ko 'yar satar nan ma ba ta iya ba haka take faɗa mata. A samu a tara na aurenta a cikin sauri, har suka rabu ba ta yi mata huɗubar arziki ba. Ummi dai da ta gama tabbatarwa duk duniya babu wani ɗan uwanta na jini mai ƙaunarta. Ko a hanyarta ta komawa gida tana tafe tana hawaye. Sai da ta iso dab da gidan sannan ta gyara fuskarta. A farfajiyar gidan suka haɗu da Adnan. Ta ɗauke kai za ta shige ya yi azamar shan gabanta. Ta dube shi tana ɗan murmushi. Lafiya? Sorry ya faɗa cikin sassanyen murya har da riƙe kunne. Abin sai ya ba ta dariya ta ɗan yi dariya. Me ka yi min? Ya gyara tsayuwa. Ban yi miki ba amma Ihsan ta yi miki. Ta girgiza kai. Ayya ni ya wuce kuma ai gaskiya ta faɗa. Ya ɗaure fuska.
Ba gaskiya ba ce, kar ki ƙara ɗaukar hakan a matsayin gaskiya. Ga idanunki nan sun nuna alamun kin yi kuka, ki yi haƙuri Ummi. Ya burge ta, ya san darajar ɗan adam. Ta numfasa haƙoranta a bayyane tana murmushi har zuciyarta. Ya wuce. Ya yi dariya ya ce, "Yauwa, ko ke fa, keep smiling always." Daga haka ya juya ya tafi. Me yake nufi oho? Ba ta da masaniyar fassarar Turancinsa, amma duk da haka ya burge ta. Ta girgiza kai ta shige cikin gidan ita ma. Kwance yake yana saman doguwar kujera da ke tsararren falon mahaifiyarsu. Idanunsa a lumshe ka rantse bacci yake yi. A can ɗaya ɓangaren na falon kuwa waɗannan ma ba komai ya ji. Hajiya Babba ce da baƙuwarta suna lissafin kayayyaki. Rabin hankalinsa na gare su, rabin kuwa ya jefa shi a duniyar tunanin wadda ko kusa baya ƙaunar hakan. Ya ja guntun tsaki gami da miƙewa zaune. Wayarsa ya ɗauka ya buɗe data. Nan take saƙonni suka shiga shigo mai da ƙarfin tsiya. Tun daga WhatsApp ba sabon abu ba ne a wajen shi. Yana da tabbacin kusan maza abokanan aikinsa da 'yan uwansa sun fi yawa masu turo masa da saƙo, ƙalilan ne da bai san su ba. Kuma bai san a ina suka samu damar mallakar lambar shi ba, sai dai har mamaki yake yi na yacce mafi yawa 'yan mata suka ba su. Babban dalilin kenan da ya yi wa kunnensa gargaɗi a kan kada su yarda su ƙara ba wa kowace yarinya lambarsa. Sun ji gargaɗin kuwa don sun kiyaye. Kai tsaye ya soma buɗe saƙonnin yana karantawa. Ga mamakinsa ya tsince shi a wani group na zumunta. Ko da ya shiga 'yan uwansa ne birjik mata da matasa. A sunayen admins ɗin ya hangi wacce ta tsundumo shi ciki. Ikilima ya faɗa a fili fuskarsa cike da mamaki. Ya koma cikin group inda ya ji ana ta mishi shigowa barka da shigowa. A yayin da wani ɗan baffansu da ke Adamawa ya sanyo alamun dariya. Guntun tsaki ya ja gami da ficewa ba tare da ya ce uffam ba. Yana fita kuwa suka hau ƙyaƙyata mata dariya har da masu turo saƙon murya, wanda hakan ba ƙaramin ƙular da ita ya yi ba. Daman sun san halinsa ba yau ba ya soma arcewa daga group. Da ka kai mishi magana ta akwatin sirri a nan kam za ka iya ba ka amsa. Har ma idan ka ci sa'arsa ku yi hira mai tsayi da dariya. To sai an ku. Muryar baƙuwar Hajiyarsa ce ta katse shi daga danne-dannen da yake a waya. Ya dube ta ya gyaɗa kai cikin ɗan murmushi ya amsa, "Allah ya kiyaye hanya." Daga haka ta yi gaba tana mai amsawa da amin. Miƙewa ya koma wajen Hajiyarsa da ke zaune. Ta maida lesukan gabanta gefe ta dube shi fuskarta ɗauke da murmushi. Muskili ka fi mahaukaci ban haushi. Sadauki nawa, ya aka yi ne? Ya ɗan turo baki kamar mace. Abin ya ba wa Hajiya dariya ta girgiza kai. To shagwaɓar ce ta motsa? Ya shafi sumarsa yana ‘yar dariya. Ita ma ta taya shi, a duk yaranta ta fi son sa da tausayin kasancewarsa mutum marar son hayaniya. Ga kuma haƙuri da rauni. Kullum addu'arta bai wuce ya Allah ya haɗa shi da mace ta gari ba. Ba wacce za ta yi amfani da rauninsa da haƙurinsa ba ta cuce shi. Ya katse tunaninta ta hanyar sanar mata batun group ɗin da aka sanya shi ya fice. Da murmushi ɗauke a saman fuskarta ta ce, "To ban da abinka Sadauki na, ai ƙara danƙon zumunta ne. Ina za ka so ka haɗu da 'yan uwanka a hanya a yi abin kunya ko ba ka san da zamansa ba. Ka ga mu ma duk zumunci muna da wannan group ɗin na 'yan Adamawa daban, namu na dangin mahaifinku ma daban." Ya ɗauki filo ya sanya a gefenta ya kwanta yana mai juya mata baya ya lumshe ido. "Hajiya, duk wannan takurar rayuwa ce. Na fi ganewa mu gaisa ta private ko kuma na kira mutum ko ya kira ni. Surutu zalla suke yi." Ta dafa kansa. Zumuncin kenan Sadauki, wani ma hakan ya nema ya rasa. Wasu ma na can ba su da dangin ma da za su yi musu hakan. Buɗe idanu ya yi, tabbas Hajiya ta faɗi gaskiya. Babu wacce ya tuna sai Ummi. Yana ji a jikinsa akwai wani babban lamari a rayuwarta. Har yau ya kasa cire kwaɗayi a kan sanin labarinta.
Haka ne Hajiya, daga haka ya bar zancen. Wai yaushe yaran nan za su dawo? Af, su Baraka ai an samu gidan zuwa, suna can na san suna tare da Intisar. Ya girgiza kai gami da taɓe baki. Ai Yaya Haidar shi ya bar su. Hajiya ta riƙe haɓa. Au kai ka ce babu mai zuwa gidanka? Ya miƙe zaune ya rungume fulon yana dariya kaɗan-kaɗan. Ban ce ba amma kada a yawaita. Eh lallai sadaukina, ga shi har yau ni ban ga surukar tawa ba. Alhajin kuma na fama. Ya yamutsa fuska. Ni wai sai kuma ya yi shiru gami da miƙewa da ɗaukar wayarsa. Ai fa daga an soma maganar gaskiya sai ka gudu. Ya yi murmushi bai bayyana haƙora. Kai Hajiyata, ya dace ku ɗan huta. Ya fice da sauri kada ta ci gaba da magana ɗaya, wanda shi amsarsa har zuwa lokacin bai wuce a'a ba, don kuwa ba zai ce ya taɓa soyayya ba balle har ya ji yana son auren wata mace. Ahmad Bashir Ɗanzaki haifaffen garin Kano ne, ya kwashi tsawon shekaru 60 a rundunar sojoji yana aiki kafin ya yi ritaya. Matarsa ɗaya tun lalle, wato Hajiya Fatima wacce suke kira da Hajiya Babba. Yaransu shida cif. Usman shi ne wanda ya yi karatunsa kacokan a kan kasuwanci. Ridwan ke bi mishi, shi ɗin ma ya kasance ƙwararren likita a fannin mata. Sai Haidar wanda yake lauya, sannan Faruk wanda yake ma'aikacin banki. Baraka wacce su ne sa'anni da Adnan da Ikilima, tana aji na ƙarshe a secondary school wanda suke tafiya tare. Sai Auta Ikram wacce sa'ar Ihsan ce, ita ma tare suke tafiya da Ihsan suna aji na biyu a babbar sakandare. Umarul Faruk ya kasance ma'abocin son zane, sai dai a ɗakinsa idan ka shiga haka za ka yi ta cin karo da takardu masu ɗauke da zane kala-kala. Sau da yawa hakan mai gyara sashensa Bala zai yi ta kwasarsu yana zubarwa. Son zanensa bai ragu ba sai da ya soma aiki ka'in da na'in. A lokacin ya zamana babu ƙwaƙƙwaran lokacin zane. Wani sa'in kuwa sai ranar da babu aiki yakan taɓa. Idan kuwa ka gan shi a falo, to fa hira ce ta motsa ko kuma 'yan uwansa sun zo a nan za su haɗu su yi ta kwasar hira suna dariya har mahaifinsu. Rayuwarsu tana tafiya cike da sha'awa ga ilimin addini da na boko, babu mai takurawa wani, hakan bai hana su kiyaye dokokin Ubangiji ba. Wannan kenan. Alhaji Atiku Modibbo zaune yake a ƙayataccen falonsa bayan ya kammala cin abinci. Ya kai duba ga sanyin idaniyarsa da ta fito daga ɗakin nasa bayan kammala feshe ɗakin da maganin sauro. Murmushi suka sakar wa juna ya riƙo hannunta ya zaunar da ita a gefen shi. Ba kya tsufa Madina, mene ne sirrin? Mami ta yi dariya gami da yin fari da ido. Oh Abban Ihsan, kai dai kullum ba ka rabo da zolaya. Ya yi dariya. Ina zolaya a nan? Babu sai tsagwaron gaskiya kawai. Suka yi dariya ya riƙo yatsunta yana murzawa. Kirawo min ɗana. Ta cire yatsun nata za ta miƙe ya dakatar da ita. Ina wayarki? Ki yi amfani da ita mana. Ta sa hannu ta ɗauki wayarta a saman tebur kafin ta hau laluben lambar Adnan. Lokacin yana zaune a falo suna kallon Daɗin Kowa suna ƙyaƙyata dariya har Ummi da ke gefe a zaune. Bayan ya ɗaga ta sanar mishi kiran Abba. A take ya miƙe ya fita. Da sallama ya shiga falon bayan sun amsa, ya ƙarasa gefen Abban nasa ya zauna. Abba gani, da murmushi a saman fuskarsa ya dubi ɗan nasa. Ɗan Abba, ya makaranta, na ji kun soma jarabawar ƙarshe ko? Adnan ya sosa kai yana murmushi. Eh Abba, komai ya zo ƙarshe insha Allah. Abba ya jinjina kai. To haka ake so, Allah ya taimaka. Mami da Adnan suka amsa ya ci gaba da magana. Ka je ka yi nazari da kyau sai ka zo ka sanar min makarantar da kake son zuwa ƙaro karatu a ƙasar waje. Kada ka yi gaggawa, ka bi a sannu. Idan ka sanar mini sai mu bincika mu ga yanayin ingancinta. Allah ya yi maka zaɓi na alheri. Wani daɗi ya daki zuciyar Adnan. Ya yi ta nanata ambaton Allah a zuci, a ƙarshe cikin tsananin murna ya ɗauki Da ɗoki ya hau yin godiya ga mahaifinsa, haka ya tashi ya koma falon Mami cikin tsananin murna. Yana shiga ya saki ƙara don tsabar farin ciki har yana doka tsalle. Tun da suke ba su taɓa tsallaka Najeriya ba sai a wannan karon da yake fatan burinsa ya cika. Gaba ɗaya suka zuba mishi ido. Ihsan a guje ta taso, "Ya dai ɗan uwa?" Nan ya sanar mata, ai don daɗi ita ma ihun ta sanya gami da rungume shi. Shi ma Fahad a gefe yana tsalle. Ummi kanta ita ma sai da ta tsinci kanta cikin farin ciki matuƙa domin burinta ta ga duk wani masoyinta cikin farin ciki. Ya yi ɗakinsa a guje. Ihsan ta mara mishi baya tana mai cewa, "Yi browsing mu dudduba makarantun." Bayan shigewarsu ta numfasa. Babu jimawa da shigarsu wayar Adnan ta ɗauki ƙara, da sauri Ummi ta miƙe ta ɗauka da zummar kai mishi. Hoton Faruk ta ci karo da shi ɓaro-ɓaro a kan sikirin ɗin wanda Haidar ke riƙe da hannunsa shi kuma yana dubansa da murmushi mai bayyana haƙora. Gaba ɗaya sai ta tsinci ƙirjinta yana bugu. Ta ajiye wayar da sauri ta kama hanyar ɗaki har lokacin wayar na ƙara. Haka ta juya ta koma ta ɗauka, haka kawai ta tsinci kanta da ɗagawa ba tare da ta san dalili ba. Ta gwada sliding wajen koren kamar yadda ta sha ganin Adnan yana yi idan zai ɗaga waya. Cikin sa'a kuwa ta soma jin maganar shi yana sallama. Ta kasa magana don gaba ɗaya ta tsorata jin maganar Adnan kawai ta yi a kanta. "An kira ni ko?" A razane ta juyo ta miƙa mai, kasa magana ta yi. Sai kai da ta gyaɗa kawai. Allah ya taimaka ba tare da Ihsan suka fito ba. Ta juya da sauri ta nufi ɗakinta tana jin sadda yake faɗin, "Afuwan ɗan uwa, wallahi Ummi ce ta ɗaga, fitowa ta kenan daga ɗaki." Daga haka ta shige cikin sauri. Shigarta ɗakin ba wuya ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar. A gigice ta dubi bakin ƙofar. Adnan ne tsaye yana murmushi ya miƙo mata waya. "Karɓi za ku gaisa da yayana." Ya ƙarashe cikin muryar raɗa yana mai kanne mata ido ɗaya. Ta yi mamakin rashin ganin kowace alama a fuskarsa kamar yadda nata fuskar ya nuna tashin hankali tsantsa. Ta kasa karɓar wayar har sai da ya yi mata magana karo na biyu a lokacin ta sa hannu ta karɓa. Kasancewar har lokacin cikin zumuɗin daddaɗan albishir na mahaifinsa yake, ya sa yana miƙa mata ya juya zuwa ɗakinsa don ganin abin da Ihsan ta binciko a laptop ɗinsa. Ta tsaya cak tana duban wayar har lokacin a matuƙar tsorace take. Kawai sai ta ji idanunta sun cika da ƙwalla. To wai me za ta ce? Ina ma tun farko ba ta ɗaga wayar ba, ba ta san cewa ya katse ba. Sai da ta ji sabon ringin wanda ya kaɗa hanjin cikinta. Hotonsa ne ɓaro-ɓaro wanda idan ya kiran ya katse ba ta gani. Hakan ya tabbatar mata cewa a sunansa kawai ya sanya. Tana hawaye ta danna ta kara a kunnenta. Ji take yi ina ma kada ta ɗaga, ita kam ta shiga tara. "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin rarraunan muryarta wanda sautin kuka ya taɓa. Faruk da ke tsaye a barandar da ke saman wajen ɗakinsa yana duban farfajiyar gidan nasu ya numfasa jin muryarta. "Wa alaikumussalam Ummi, kina lafiya?" "Ina wuni yaya Faruk," ta faɗa gami da kai gwiwoyinta ƙasa kamar yana ganinta. Murmushi ya lura da ya yi na cewar ta tsorata da shi. "Lafiya lau, wai Ummi dodo na zama miki ne? Gaisuwa kaɗai na buƙata fa." Sai kuma ya yi shiru kafin ya ɗora maganarsa. "Ok, daman na ji an ce ke kika ɗaga waya ne, shi ya sa na buƙaci ƙanina da ya baki mu gaisa. Fatan komai lafiya." Ta ja ajiyar zuciya wanda ya ji shi har cikin ransa, ya tsinci kansa da lumshe idanu. "Lafiya lau, ya su Hajiya, a gaishe su don Allah." Ta burge shi hakan da ta yi ta nuna tana da hankali. Murmushi ya yi mai mamaki wanda wani cikin 'yan uwansa zai gan shi da ya zargi ko da wata budurwa yake wayar da ita. Za su ji, thank you. Shiru ya biyo baya, ta cire wayar a kunnenta ta ajiye a gefe gami da zuba tagumi. Na shiga uku, me ya kai ni ɗaga wayar Yaya Adnan tun farko? Yanzu wace masifar zan jawo wa kaina? Ta yi maganar a fili wanda tsaf ya shiga kunnen Faruk, kasancewar bai riga ya katse kiran ba, sai lokacin ya kashe ya sake kira.
Har razana ta yi gami da ja baya, ido waje ta duba ta ga shi ne har lokacin. Ta ɗaga ta ƙara a kunnenta. Bari na miƙa mishi. Bari na miƙa mishi ya fita. Ya girgiza kai tamkar tana ganinsa. A lokacin ɗaya ya koma ɗaki ya zauna a saman kujera. No, ai ke nake nema ai, so nake na san masifar da na jawo miki. Muryarta na rawa yayin da hawayenta suka zubo ta girgiza kai. Tana ƙinƙina tana son ta yi mai rantsuwa. Ki zama jaruma, ai komai na rayuwa Ummi. Matsoraci baya zama gwani. Duk abin da za ki yi a rayuwa ki yi shi da zuciya ɗaya. Ki zauna da kowa zaman gaskiya. Komai da za ki yi ki yi don Allah ba don wani halitta ba. Ta gyaɗa kai gami da numfasawa. Sosai nasihar ya shige ta. Haka kawai ta tsinci kanta da jin wani sanyi a cikin zuciyarta. Na gode Yaya Faruk. Ya yi murmushi mai sauti kafin ya amsa ma'assalam. Daga haka ya katse wayar. Ba ta yi gangancin ƙara wani taɗin a fili ba sai a ranta. Gaba ɗaya ba ta san cewar kiran bai katse ba. Lamarin ganinsa take yi tamkar a mafarki. Wai ita ce ke waya da Yaya Faruk, ikon Allah. Yau kuma me ke a kansa? Haka ta yi lamo a saman katifa cike da fargaba. Sallamar Adnan ta sanya ta miƙewa zaune tana mishi murmushi na yaƙi. Fuska a sake ya karɓi wayar shi da take miƙo mishi gami da faɗin, har an gaisa, wai daman kun taɓa gaisawa da shi? Ta gyaɗa kai, eh shi ya taimaka ya kawo ni gida ran fatin Yaya Haidar ai. Ya ɗan ɗaga kai alamar tunani kafin kuma ya ɗaga gira. Oh na tuna an yi haka fa, kin san yayan nawa bai da kirki. Murmushi dai ta ƙara sannan ta juya ya fice. Ta zauna ta yi tsuru-tsuru cike da tunanin wannan lamari. A ƙarshe dai ta ga babu wani abu da ta tsinkayo, ta share batun. Me na yi? Ya jefa wa zuciyarsa tambaya da bai san amsarta ba. Ya jingina kansa jikin kujera gami da ƙurawa talabijin ido. Babu abin da ya yi banda sada zumunci. Kar ka ɗarsa wa zuciyarka wani abin daban, kana tausayinta ne kawai, cewar wani sashe na zuciyar shi. Ya kau da maganar gaba ɗaya ta hanyar kunna talabijin. Sallamar da aka doka ne ya katse hirar da Habiba ke kwasa da mijinta. Ganin mai sallamar ya sa duk suka washe baki mijinta Yahuza ya miƙe. Kai lale da mutan Kaduna. Faɗin Habiba kenan tana ƙoƙarin gyara tabarma. Bayan sun zauna aka shiga gaisawa Habiba ta zari gyale ta fito siyo ruwa. Hajiya Munira kenan, 'yar ƙanwar Yahuza mijin Habiba, wacce ke auren babban ma'aikacin gwamnati a Kaduna. Ta zauna suka soma gaisawa da kawunta yana tambayar sanda ta iso. Kwana biyu kenan ai kawu. Ya jinjina kai kafin su ci gaba da hira. A haka har Habiba ta dawo ɗauke da leda mai ruwan sanyi da kuma lemu tana faɗin, ka ga tsabar zumuɗi ko kuɗin ban ɗauka ba. Bari yarinyar nan su zo sai ta miƙa mishi. Suka sa dariya a haka aka hau hira. A haka Dija ta dawo ta same su. Ta ji daɗin ganin Munira. Suka shiga hira har ma a ƙarshe Munira ta nuna tana gayyatar ta Kaduna ko sati ɗaya ne ta yi musu. Babu musu Dija ta nuna za ta. Kawu Yahuza da Habiba sun yi murna ƙwarai. Ko ba komai sai su ɗan huta da surutun mutane cewar an bar yarinya ba aure sai gantali. Nan aka tsaida idan Munira za ta wuce tare za su tafi. Ko da ta gama kwanakinta a ƙauyen suka shirya tare da Dija da yaranta biyu direbanta ya kwashe.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.